Tsohon kwamishina Alhaji Ibrahim Ɗan Azumi Gwarzo ne zai aje saƙo da manyan baƙi na siyasa ga gwamnatin Injiniya Abba Kabir Yusuf. Duk dai a wancan taron kwance rigizar 'yan balantiyar APC. Ko da dai.
Yanayin wannan gwamnatin mai ci a Kano shi ya ƙara mana ƙaimi cewa kanan nan Allah ya sa karɓar gari ne mai karɓar baki tun daga nan har Central Africa. To idan ka samu haka, ƙalubale ne ga gwamnati. To ita kuma gwamnati sai na ga bata ma lura da wannan ba. Haƙƙin gwamnati ne ta samar wa al'umma zaman lafiya da maslaha. Daba kawai da ta ishi garin nan yanzu, ya lissafa maka unguwa 15 ba mai bacci sai dai da ido ɗaya in yayi. Kuma yanayi ne na wato ba shawara, muka ƙara ɗamara kan cewa bari mu zo mu fara tsabtace gida, a samar da yanayi tukunna na jam'iyya da zaɓe don samar da gwamnati. Karɓar gwamnati in Allah ya da kamar an karɓa in Allah ya da 2027. Ko ba kai komai ba, cunar rigarsa sai ta kada su wayannan mutanen da suke kan wancan magana ta shadow government. In muka sami clearance daga jam'iyya ta ƙasa, za mu kira ku, za a kafa gwamnati wanda ake cewa shadow government. Ba za mu bari ba, tunda ba sa ji ta wannan adawa ta yau da kullum. Za mu fito wani sabon salo da ƙasashen da suke da demokradiyyar zamani za a fito da shi. Wata zaka ji ana cewa kwamishinan labaru na Kano wani ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, sakataren gwamnati na Kano zai yi kaza, zai yi kaza. Muna da in suka ji haka su canja salo. Wannan sai mun zo.
Har yanzu dai muna ɓangaren jam'iyyar APC ta su Alhaji Ibrahim Ɗan Azumi Gwarzo.